Abin da za ka yi ta hanyar haram, ka ji tsoron Allah, ka sa taƙawa, sai Allah ya baka shi ta hanyar halas. Domin akwai wata rana wannan cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je zai sata. Da ya je wani gida, sai ga wata mata a kwance, ga ta ta buge shi, Allah ya mata kyau. Sai ya zo kaman ya biya buƙatar shi ita, sai ya sa taƙawa, Allah ya hana, sai juya tafi. Zai tafi sai ya ga kayan gwalagwalai ne, zinarai ne, ya ce a a a a a, ga wani alherin kuma. Zai ɗauka ya ƙara sa taƙawa, ya ce Allah ya hana. Ya juya fita. Ashe bai san matan nan tana ganin shi ba, kawai ta ya kamar ta kwanta ne, amma bata ga fuska ba, ta dai san akwai wani mutum da ya zo, amma bata san waye shi ba. To da safiya ta yi, mutumin nan an je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ana ta wa'azi. Sai kai wannan matan ta zo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, matan nan tana zuwa, wannan mutumin ya gane ta, ya san da daddare shi ne kusa ya kaza, kawai haka da kanshi. Duk wani ma bai san waye ba, tunda shi da ya nema yin abun ya san wace ita, amma ita bata ga fuska ba. Sai ta ce, ya Rasulullah, wani mutum ko jiya tunda mijina ya rasu bai aure, wani mutum ya tashi ya je ya nemi izinin da ni, ko dai Allah ya taimaka ni bai izinin da ni, ina ta addu'a sai gashi ya kare. Ya so dan dukiyar da ya dan rage mun ya bi ta kansu ya ƙwace, amma Allah ya taimako ya kare ya fita. Ya Rasulullah, ni kai ka auren ta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ashabai, to shin akwai wanda ke son wannan? Sai wannan mutumin da ya je so ya zina da ita ya ce gashi nan. Shi yana ɗan jin kunya, ya san shi ne mai zina da ita, kuma shi yana mai sace mata abubuwa, amma ya ce gashi nan. Manzon Allah ya ce, to ke kin yarda? Ta ce ai in dai manzon Allah ya yarda to ai shikenan, ta yarda. Manzon Allah ya ce to shikenan, sai auren. Kaga da itan da dukiyar nata da gidan duka yanzu ya zama nashi, ta zama ƙarƙashin shi. Haka dai ya ƙala wannan ta hanyar haram, wannan sai Allah ya ba shi wannan ta hanyar halas. Da ya yi nan ta hanyar haram, wataƙila gano shi kuma a mishi dukan zina, amma ya ƙale ya bashi nan taƙawa na Allah subhanahu wa ta'ala da tsoron Allah. Yanzu ga shi kuma ya samu ninkin shi ta hanyar halas. Yasa ake son komai ka yi abu domin Allah subhanahu wa ta'ala, ka sa taƙawa, a ƙarshe Allah zai baka ninkin abin da zaka so ka aikata. Amma an baka ba, to nan matsalan take. Daga wannan duk na nuna mana muhimmancin taƙawa ne. Wannan kuma malamai suka ce daga cikin taƙawa shine barin yin ƙarya. In dai ka yarda kana jin tsoron Allah, to ka daina faɗan ƙarya. Baka san abu ba, baka san ya abu yake ba, ka zo kana kai baka ma yarda da kaza ba ne. Ni da aka ma ce kaza ban yarda da kaza ba, a'a. To ka san asalin me ya faru, za ka zo kana ƙaryatawa. Sai ka ƙale shi ne kake. Ni dai ban sani ba, amma na ji ga abin da ake cewa, sai ƙale shi, dole sai kai magana akai. Ba dole ba, tunda dai ba tambayar akai ba. In ma an tambaye ka to dai wallahu alam, kai baka san asalin al'amarin ba. Saboda haka ba a son mutum wai ya ce yana mumini kuma ya zama yana ƙarya. Kaga ba tsoron Allah kenan. Tun a nan za a ce wannan ba tsoron Allah, amma in dai kana tsoron Allah to mutum bai taɓa aikata ƙarya ba ko abin da Allah baya so ba. Domin wata rana an yi wani mutum da ya zo zai musulunta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, to kai ka zo musulunta, kuma dai ka ji ga ƙa'idojin addinin nan, ba a shan giya, ba a yin kaza, ba a caca, ba a wannan. Hai, mutumin nan ya ce, ya Rasulullahi, duk na ji kuma duk zan iya, amma akwai abubuwan da ba zan iya daina su ba. Manzon Allah ya ce, me kuwa? Ya ce, ya Rasulullahi, shan giya ba zan iya ba, ba zan iya daina shan giya ba, ba zan iya daina zina ba, ba zan iya daina sata ba, kuma ba zan iya daina ƙarya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa'annan suna wanda kake da matsala da su? Ya ce, eh ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to tunda dai su ne kake da matsala da su, to yanzu za a sauke maka ɗaya, za ka iya daina ɗaya daga cikin wa'annan? Sai ya ce, to ya Rasulullah, zan iya daina ɗaya daga ciki. Amma shi da ya ce zai daina iya ɗaya, shi yana tsoron kafar manzon Allah ya ce daina zina ko daina shan giya. Yana ta tunani, to manzon Allah zai ce kuwa. Manzon Allah ya ce mishi, za ka iya daina ƙarya? Sai ya ce, a in dan ƙarya, ƙarya ai zan iya ya Rasulullahi, zan iya daina. Kawai dai in daina ƙarya, alama shi ba dole ba ne, kawai dai mutum ne, kawai jin daɗin mutum ya daina ƙarya, amma ba zan yi wannan ba. Allah ya ce, ka ɗan alƙawari za ka yi. Ya ce, ya Rasulullahi, na ɗan alƙawari ba zan ƙara ƙarya ba.
Manzon Allah ya ce to za ka iya zuwa ka aikata duk sauran, za ka iya shan giyanka, za ka iya yin zinanka, za ka iya komai, amma dai shan giya, amma dai yin ƙarya ba ka waya yi. Sai ya maka alƙawari ya Rasulullah. Mutumin nan zai gama sallah, a gama jin wa'azi gun manzon Allah, ba shi ya sa zai daga giyan shi ya dawo ba. Manzon Allah ya halasta mishi sauran. Haka sai ya zo gaban sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tambaye shi, a to yau an ɗan sha giyan? Kuma ga cikin sahabbai zai ce a'a. In ya ce a kuma ya ƙarya, kuma in ya ce eh zai ji kunyar mun sahabbai. Haka nan mutum zai ce eh an ɗan taɓa dai. Allah ya ce a to madalla. Haka mutumin nan zai koma gobe in zai sha giyan nan sai ya ji kunya, ya ji tsoron Allah, ya sa taƙawa, ya ce kai in na sha fa haka manzon Allah ya wace mun a gaban sahabbai in ce na sha giya kuma ga yawan Allah ya hana. Sai ce ba zai sha ba. Sai ya ce amma ai an hana sa mishi zina. Sai ya ji ya gama zinan shi, sai ya koma gun manzon Allah, sai manzon Allah ya ce yau an ɗan taɓa zinan. Ga sahabbai ko ana kaga wannan mutum wai me zai ce? Ya san kullum kowa akan shi ko yayi wani haka, ana son aji me zai ce. Sai ce iya Rasulullahi, tunda in ya ce a'a ya yi ƙarya. Kaga da a ce ba wani ba ne, wani zai ƙarya a ba zai sa tsoron Allah ba, zai ce ai ba mai ba, kuma alhali yayi. Kaga amma shi sai sa takawa a zuciyar shi da ya alƙawarin. Sai ce ya Rasulullahi yayi. Da ya je gobe zai aikata yayi, ya ƙi daina. Sata ma haka ƙarshe tun da manzon Allah ya ce sa takawa ya daina ƙarya, kuma ya daina, sai ya sa duka sauran ayyukan ya daina. To yayi kwana uku baya zuwa majalisin manzon Allah, kwana ɗaya a ya wannan mutumin dai bai zo ba. Kwana na biyu mutumin nan bai zo ba. Kwana na uku kawai sai ga wannan mutumin ya zo ya zo na yana zo na kawai ya kalli manzon Allah haka. Manzon Allah ya kalle shi. Mutum ne ya kalli manzon Allah. Ya ce ya Rasulullah, wallahi kai kam kai ne wanda kake, kai ne fiye likita. Magani ɗaya kawai da ka bani ya warkar da ni duka cutar da nake da shi. Da ina aikata wancan, ina wancan, ina wancan, amma yanzu ya Rasulullah tun da ka hana ni yin ƙarya shikenan. Saboda haka mutum ya sa takawa a zuciyar shi, ya daina dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya hana shi.